La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Yanzu nan aka sake samun wani sabon rahoto na yadda 'yan ta'adda suka yi watsa-watsa da mutane a cikin gonakinsu yayin da suka je suka iske su suna ci gaba da aikin gona, yayin da suka je suka bibiye su suka yi masu yankan raguna a cikin gonakin tasu. Wannan al'amari ya yi matuƙar ba mutane mamaki. Hakikanin gaskiya al'amarin ya yi matuƙar sa mutane sun tausaya a dangane da zaluncin da 'yan ta'addan ƙasa Najeriya suke yi. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, masu sauraron mu ne da kullum, da wannan muke so mu ce ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa ne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Lalle babu shakka 'yan ta'adda suna ci gaba da cin karensu babu babbaka a cikin ƙasar ta Najeriya, yayin da suke ganin cewa babu wani wanda zai iya tsaye da su a dangane da irin abin da suke yi wanda suka ɗauniya suke aiwatarwa a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda a yanzu haka ta kai ta kawo ga 'yan ta'addan sun rasa inda za su sanya kansu, sai dai kuma su ma al'ummar garin sun rasa inda za su sanya kansu. Yayin da ake murna haɗe da farin cikin ganin cewa lallai babu shakka za a iya kawo ƙarshen ta'addanci a cikin ƙasa Najeriya, abin fa yana nema ya gagara. Lallai babu shakka a yanzu dai 'yan ta'addan suna ci gaba da cin karensu babu babbaka a cikin ƙasar ta Najeriya ba tare da an sami mai taka masu birki ba. Hakika wannan lamari ya yi matuƙar ba mutane mamaki, haka zalika ya yi matuƙar taɓa mutane zuciya a dangane da irin yankan ragon yau da aka yi wa al'umma a cikin ƙasar ta Najeriya. Wannan yake nuna ma cewa lallai babu shakka ƙasa Najeriya har yanzu akwai sauran rashin tsaro, ba kamar yadda sojawan Najeriya suke bayyana cewa sun kawo ƙarshen 'yan ta'adda ba. Duk ɗan ta'addan da aka kawo ƙarshen sa ba shi da ta hanyar da zai bi domin ganin cewa ya ci gaba da ta'addanci ba tare da Allah ya tona mai asiri ba. Hakikanin gaskiya a yanzu haka indai ana so a yi maganin ta'addanci dole sai an sake sanja taku a cikin ƙasa Najeriya. Ƙasa Najeriya tana neman ɗauki, haka zalika al'ummar ƙasa Najeriya suna neman ɗauki a wajen shugabanni. Dole ne sai shugabanni sun taimaka, haka zalika sun kawo ƙarshen dukkanin irin wannan matsaloli da suke aukuwa. To masu sauraron mu ne da kullum, duka duka wannan kenan irin cin zarafin yau da aka yi wa manoma a gonakinsu suna aiki a cikin jihar ta Sokoto, inda aka je aka iske su aka yi masu yankan rago. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. MDTV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne da kullum.